Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Na Yi Nadama, wanda Real Isho ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Na Yi Nadama kashi na biyu. Eh, shawarar da kika ban yayi, amma da ta ya zaki ce in kashe abu mafi soyuwa a gare ni? Ki tuna fa duk duniyan nan da nake daga mami sai ita kaɗai ne suka rage mini, su kaɗai nake gani in ji daɗi. Anta Aisha ba ta da burin da ya wuce ta kyautata mini. Duk da ina mugun son Haidar, ba zan iya kashe antina maganin kuka na ba. Na rasa wacce irin kaddara ce wannan ta same ni haka. Yanzu fa idan anti na kusa da ni, ji nake yi kamar na kashe ta na huta, ko magana bana so ta yi mini wallahi. Ta faɗa tare da fashewa da kuka. Suna cikin haka sai ga su Muhammad sun shigo. Saurin share hawayenta ta tare da cire ɗan kwalin kanta tare da yin ƙasa da kanta tana wasa da yatsunta. Zahra'u ce ta ce, "A'a, ka ce su Muhammadu ne, an ji amarya ta kusa wucewa ko?" "Eh, ba dole ki ganni ba, ai wannan ma second round ne ko my heart?" Yana faɗin haka Haidar na shigowa, ji yayi kamar an caka mishi mashi a ƙirjinsa. Wani irin haushi Muhammadin ya kama Haidar, ya haɗe ransa kamar bai taɓa dariya ba. Ya wuce ya zauna abinsa, sai wani harare-harare yake yi har ƙasa. Muhammad ya gaishe da shi. A ciki ciki ansa ya shiga danna wayar shi, yana jin su Muhammad na yi wa Maryam magana tana amsa shi a ciki. Saboda ganin ɗan goga ya haɗa rai, gajiya yayi da danna waya ya ce, "Muhammad, ɗan ba mu guri, zan yi magana da ita, sauri nake." "To yayi Haidar, ni ma dama fita zan yi. An jima sweetheart su mamma za su zo su duba ki." "To Allah ya kai mu." Nan suka fita shi da abokin shi. Tashi Haidar yayi ya sa a ƙofar ki, sannan ya haye kan bed ɗin ya jawo Maryam jikin shi ya ce, "Angel, me ke damun ki da har kika ja hawan jini ya kama mini ke?" Ƙara narkewa ta yi a jikinsa tare da cewa, "Ai ka san matsalata ba ta wuce taka ba. Son ka ne ke niyyar samun zuciya ta ciwo." "Ai ke ma kin san ni ɗin naki ne, ki daina ɗaga mini hankalinki." Ya ƙarasa faɗa tare da shinshina wuyanta. Nan suka shiga shagalinsu da suka saba. Bayan kwana 2, fitowa daga bedroom ɗinta ta sanye da Swiss lace main falo. Anti Aisha da ke haɗa juice ce ta ce, "Allah mun gode maka, ‘yar ƙanwata ta samu lafiya. Irin wannan kwalliya haka, gaskiya kin yi kyau. Bara in ƙarasa in zo mu yi selfie." Murmushi Maryam ta yi ta ce, "To anti." Nan ta ƙarasa juya juice ɗin ta miƙe suka yi hotuna sosai. Bayan sun gama Aisha ta ce, "Sweetheart, bara na yau fitsari na dawo na zuzzuba mana, sai ki ragewa heart nashi a jug ɗin." "To anti." Nan ta tafi tana barin gurin. Maryam ta koma bedroom ɗinta ta ɗauko maganin da Zahra'u ta kawo mata ta zuba a cikin glass cup, sannan ta maida juice a kai. Ta motsa ta zuba nata a ɗayan cup ɗin ta ɗaura a kan center table ta hakince kamar ba abin da ta zuba ta zuba. Bata daɗe da zama ba Anti Aisha ta fito hannunta riƙe da wata jaka. Murmushi ta ganin yar uwar tata ta zuba masu, ta zauna kusa da ita tare da ɗora mata jakar a jikinta. Buɗe jakar Maryam ta ta ga wasu haɗaɗɗun sarƙoƙi. Ɗaukar kwaf ɗin Aisha ta yi har ta kusa kai shi bakinta ta ji Maryam ta karɓar da kwaf ɗin. Wani haushi ne ya kama Aisha, a zuciya ta ce, "Haba Maryam, wane irin wulaƙanci ne wannan? Zaki kaɓe mini da abin da zan sha." Ta ƙarashe zancenta cikin jin haushin rungume ta Maryam ta yi tare da fashiya da kuka ta ce, "Anti, ki yi haƙuri, ba na son ki sha wani abin da wani abin ya same ki, tun da na ga wani bidiyo wata ta sha irin kayan haɗe-haɗenta ta mutu, abin ne ya faɗo mini, ki yi haƙuri antina." Wani sanyi Anti Aisha ta ji tare da rungume Maryam da ke kuka jikinta ta ce, "Haba my sis, ki daina kuka, ba haushin ki na ji ba, mutuwa tana kan kowa, ki daina saka abubuwa a ranki, ki san ba na son ganin ki cikin damuwa, kin ji yar kanwata, yi min dariya ko na ji daɗi." Dariya Maryam ta yi. Zara'u da ke shigowa ce ta girgiza kai ta shiga bakinta ɗauke da sallama cike da kulawa. Anti Aisha ta ce, "Zara'u ce da wannan yammacin?" "Eh anti, ina yini, na zo duba mai jiki ne." "Lafiya kalau, ai ta ma ji sauƙi."
Anti Aisha ta faɗa tare da ɗaukar ɗayan lemon ta sha, ta ce, "Ga lemu nan Zahra'u, ku sha, bara ni na shiga daga ciki na ɗan baku guri, in kuma juice kike so ki ɗauka don ke dai ba baƙuwa ba ce." "To anti, na gode." Nan ta tafi ta basu guri, ya zamana daga Maryam sai Zahra'u. Tashi Maryam ta yi ta ɗauko kwaf ta zuba musu, ta dawo ta zauna kusa da Zahra'u, ta zauna ta miƙa mata ɗayan kwaf ɗin. An sa Zahra'u ta tare da cewa, "Gaskiya Maryam, kin ɓata mana budget ɗinmu. Yanzu ya kike so a yi? Sai da kika zuba sannan kuma kika zubar, ni kuma ki ishe ni da kukan son wanda in ba haka muka yi ba, ba za ki taɓa auren shi ba." Aje kwaf ɗin hannunta ta yi tare da cewa, "Gaskiya Zahra'u, ba zan iya kisan rai ba, kisan ma na gudan jini wanda ta nuna man so a rayuwata, haba, ba zan iya ba. Tunda haka kika ce, na zare hannuna akan batunki da Haidar, ko za ki mutu da son shi, kar ki ƙara nema na don ba abin da zan iya miki. Kin gama tafiyata. Na yarda ki je ki ta tafiyar, na ma fi jin daɗin rayuwata in huta da wannan banzan zancen naki. Kisan rai kamar kiyashi, haba, kisan rai kamar kiyashi, haba, rashin imani na ke bai kai nan ba fa. Na gode in dai wannan shawarar zaki bani, ta ishe ni haka. Ni dai kawai abin da na sani ina son Aliyu, kuma ko zan mutu don son sa ba zan kashe antina ba." Cike da haushin Maryam Zahra'un ta fice fuhu ta bata. Daga kafaɗa Maryam ta yi alama can mata, ta ci gaba da shan zoɓanta. Sai da ta gama tsaf sannan ta shige bedroom ɗinta ta kira Aliyu, suka shiga video call suna nuna wa juna irin yadda suka yi missing ɗin juna. Waiwaye adon tafiya, wane ne Alhaji Abdulkadir? Alhaji Abdulkadir shahararren ɗan kasuwa ne wanda ya shahara wurin canjin kuɗin ƙasashe. Yana da mata ɗaya, Hajiya Hadiza, suna da yara biyu duk mata, Aisha da Maryam. Aisha ce babba sai Maryam ƙarama, wadda tun da kanta Allah bai ƙara ba su haihuwa ba. Yaran sun tashi suna matuƙar son junansu, komai tare suke yi. Har Aisha ta isa makaranta aka kai ta, bayan an kai ta da shekaru 2 aka kai Maryam. Haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana cikin so da ƙaunar junansu. Lokacin da Aisha za ta shiga JS3, lokacin Maryam za ta shiga JS1. A lokacin ne mahaifinsu ya kwashe su ya kai su makarantar kwana Senators College. Haka suka ci gaba da rayuwa har Aisha ta kammala karatunta ta dawo gida, inda Maryam kuma take a SS2. Bayan dawowar Aisha gida da wata ɗaya, Alhaji Abdulkadir da amininsa Alhaji Munir suka yanke shawarar haɗa yaransu aure, inda shi kuma yaron Alhaji Munir ya gama makaranta a Ethiopia ya dawo Najeriya, ya sa shi ya je ya ga Aisha don su fuskanci juna. Yana zuwa ya ga Aisha, suka aminta da juna sosai, iyayensu suka ji daɗin wannan abu. Ba ɓata lokaci aka tsaye da ranar biki shekara ɗaya. Duk wannan abu da ake yi Maryam na makaranta, sai da suka je mata visiting ake faɗa mata sosai, ta murna da jin yayarta za ta yi aure ba tare da ta san waye angon ba. Bayan shekara ɗaya Maryam ta dawo, a lokacin saura sati ɗaya bikin Aisha da Haidar. Cikin murna Aisha ta kira Haidar ta ce in ya samu lokaci an jima ya zo ya ga Maryam ɗinta ta dawo da am ta dawo. Amsa mata yayi to, dan shi ma yana so ya ga wannan Maryam da gimbiyar shi bata da zance sai nata. Da yammacin ranar ya ci ado ya zo ya sanar da ita yana gate inda suke zama suna zance. Nan ta je ta shigar da shi a falon bakin su, ta tafi kiranta. Ta tafi kiran Maryam. Ba su jima ba suka dawo tare da Maryam. Na zuwa ta ci karo da Haidar, ta ji duk duniya ba wanda take so kamar Haidar, domin irin shi ne mijin da take buri a rayuwarta. Da ƙyar ta iya sai ta nutsuwarta ta gaida shi, ya amsa ba tare da ya kawo komai ba. Bayan sun gaisa ta tafi, ta bar su suka ci gaba da hirarsu. Bayan kwanaki tun tana iya daurewa har ta kasa, kullum cikin kuka. Idan Aisha ta tambaye ta, ta ce mata ba komai. Cikin ƙanƙanin lokaci kowa ya rasa me ke damun Maryam. Amintacciyar ƙawarta Zara'u kawai ta sanar ma da farko. Zara'u ta nuna mata ta haƙura, daga baya kuma ta saka ta a hanyar ta samu Haidar ta faɗa mishi. Hakan ko aka yi. Ana gobe ɗaurin aure, Haidar ya zo da abokansa. Bayan sun gama hira har za su tafi, Maryam ta ce, "Anti, bare na je mu yi sirri da ango." Aisha bata kawo komai ba, ta ce, "Ke dai kika sani, ni na tafi." Nan ta juya gida, gefe suka yi da Haidar. Hawaye na bin fuskar Maryam, ta ce, "Ban sanya zaka ɗauki zance na ba ya Haidar, amma bayan da na iya ban faɗa maka ba zan samu sauƙi idan ban faɗa maka ba, ba zan samu sauƙi a cikin zuciyata ba. Ya Haidar, tun ran da na fara ganin ka Allah ya jarabe ni da son ka ta yanda ko muryarka idan ban ji ba bana jin daɗi. Baka ga kullum sai na kira ka ba? Zuciyata a take zuciyata ce take hana ni sukuni idan har ban ji ka ba. Da farko na yi ƙoƙarin yadda zan koya wa zuciyata haƙuri, amma ta ƙi, ba ta da burin da ya wuce marayu da juna. Tunda ta fara magana yanayin Haidar ya ɓaci saboda takaicin abubuwan da take faɗa masa. Har ta gama da ƙyar ya ce, "Amma gaskiya Maryam baki da hankali, ni ne fa wanda zan auri yayarki." "Eh yaya, duk abin da zaka kira ni da shi ka kira ni, na cancanta fin na cancanci fin haka ma, amma ni dai dan Allah karka ce baka sona." Ta karasa zancenta tare da fashewa da kuka a harzike. Haidar ya ce, "Ke wace irin mahaukaciya ce? To ba na son ki, ki yanda zaki, kuma kar ki bari gimbiyata ta ji wannan maganar, don ina in ta ji sai kin sani, sai kin sani, sakarai kawai." Yana gama faɗa haka ya yi gaba abinsa ya bar ta a nan. Ta fashe da matsanancin kuka sai da ta shiga gadin ta yi mai isarta, sannan ta koma cikin gida. Ko da ta koma ɗakin ba kowa sai Zahra'u. Nan ta zayyane mata yadda suka ita kuma ta ƙara ɗora ta akan karta a ƙura. Washe gari aka ɗaura auren Aisha Abdulkadir ɗan canji da Aliyu Munir. Bayan bikin su ba abin da ya canza, kullum sai ta tura mashi text, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ko yayi blocking ɗin number ta, za ta canza wani layin. Ga kira har aka kai ta BUK. Ta shiga level 100. Ba a daɗe da kai ta Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa sanadin accident ɗin mota gurin zuwa Port. Bayan addu'a 40 Aisha ta takura mami kanta bata Maryam ta zauna a hannunta. Ba yanda ta iya haka ta amince. Ko da zance ya je kunnen Maryam, da farko ta ƙi amincewa, sai da ta sanar da Zahra'u komai. A nan Zahra'u ta nuna mata ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Idan ta je gidan ta riƙa shigar banza yanda ranta yake so. Hakan ko aka yi. Da ta je kullum da zurmeman hijabi ɗinta, ciki ko ba nagarin gani, domin kusan tsirara take zama. Wata rana Aisha ta tafi gidan su Haidar, ta bar Maryam a gidan. Haidar ya dawo a tsananin buƙace da matarsa. Yana shigo ya samu Maryam ta sha wasu 'yan iskan English ways a falo tana kwance tana chatting, idan shi a kirfe. Ya sungume ta ya yi bedroom ɗinsa da ita, a tunaninsa Aisha ce. Maryam ko jin haka ya sa ta ji wani farin ciki. Ko ya sako ya anshi tayin da ta yi masa, ba ta yi yunƙurin hana shi ba har sai da ya gamsu, sannan ya dawo hayyacinsa ya ganta sosai, hankalin shi ya yi mugun tashi. A nan ne ta ce mishi za ta rufa mishi asiri, amma sai ya anshi tayin da ta yi masa. Ba musu ya amsa, ta kuma ɗora da cewa yanzu kuma kullum za su rinka rayuwa kamar miji da mata. Tun daga lokacin suka jone har a yanzu yake jin ba zai iya rayuwa idan ba Maryam ba, yake ta wulaƙanta Aishat. Ci gaban labarin. Kwanci tashi asarar mai rai yau kimanin watanni cikin Aisha 9 bata samun wata kulawa a gurin Haidar. Kullum cikin uzurinsa na tafiye-tafiyen ƙarya yake, suna bin hotels hotels shi da Maryam, inda cikin Aisha ya zama ƙato ba ta iya aikin komai. Maryam ke yi yanzu ma komai Maryam ke yi. Yanzu ma zaune suke, Aisha na cin ɗan waken da mami ta aiko mata da shi. Ba kowa sai ita kaɗai. Shigowa suka yi a tare da shi da Maryam. Murmushi Aisha ta yi tare da cewa, "Sannunku da zuwa. Ka ce yau ka biya ka ɗauko ta kenan?" "Eh, na biya. Sannu, ya ƙarfin jikin?" Ya faɗa suna haɗa ido da Maryam da ke ƙoƙarin zama. "Na ji sauƙi, gashi ma har ina cin abinci. Sannu anti da gida, ya ƙarfin jikin?" "Na ji sauƙi sis, ku zo mu ci abincin." Haɗa baki suka yi gurin cewa, "Mun ƙoshi." Okay. Da ƙyar ta ƙarasa faɗan hakan sakamakon wani mugun ciwon mara da ya tunnuƙe ta. Murya na rawa ta ce, "Habibi, ka kai ni asibiti, wayyo Allah mara ta." A zabure suka yi kanta. Haidar ya cicibe ta cak. Maryam ta ɗauki trolley ɗin da suka daɗe da haɗawa don tafiya haihuwa. Ta buɗe masa mota suka shiga, ta ja su, ba su zame ko ina ba sai asibitin Nurain. Suna zuwa aka ɗaura Aisha da ciwo ya fara cin ƙarfinta. A gadon tura marasa lafiya aka nufi labour room da ita. Aka shiga bata taimakon gaugawa. Kasa zaune suka yi. Maryam hankalinta ya mugun tashi, ta kira su mami da ta sanar da su. Ba su jima ba suka ƙaraso. Haidar ko ba abin da yake sai addu'a. Misalin 2 Dr. Nurain Da sauran nurse suka fito, jiki a saɓilɓe suka ƙaraso inda suke. Murya na rawa Maryam ta ce, "Ya jikin anti dokta, ta haihu?" Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Dr. Nuren. Murya na rawa ce, "Maryam, sai dai mu haƙuri, Allah ya yi wa Aisha da bebin da ta haifa rasuwa." Lu ta faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraro, duka ina ga ni ma anan zan dakata saboda wannan alhini. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.